Matsalar ƙwacen waya matsala ce da ke addabar arewacin Najeriya, musamman jihar Kano, jihar Gombe, jihar Bauchi da kuma jihar Kaduna. An rasa malaman makaranta, an rasa ɗalibai, an rasa 'yan mata, an rasa samari. Rahotanni sun tabbatar da cewa wannan matsala ta ƙwacen waya ta fi ƙamari a jihar Kano. Shi ya sa shirin Mu Haɗu Mu Gyara na Muhasat TV da Rediyo ya yada zango a birnin na Dabo, inda za mu binciki me ya kawo wannan matsalar, ya za a shawo kanta, kawo yanzu har ina wannan matsalar ta kai. A dandalin namu na yau muna tare da waɗanda abin ya shafa kai tsaye. Aisha, an taɓa ƙwace miki waya, ya abin ya faru?
Wato na fito daga wani waje, na je na yi scanning a tsallaken tsohuwar jami'ar Bayero. Ina fitowa 7:30 ma bata cika ba. Kawai suka zo. Suna zuwa kawai suka zo suka gifta ni, kafin ka ce me sai suka ce ba ni waya, kuma wayan ma ba a hannuna take ba. A jakata take. Kawai garin cewa ai ba waya waye waye, dandanan kawai ya fito da wuƙa ya ce kar ki ɗara, kuma mutane har da masu shaguna ma suna kallo na, ina kallon su, suna kallon su suma. Kafin ka ce meye dai na fito da waya. To dama mota ce ta zo take jira na za ta ɗauke ni. Na shiga motar, ƙoƙari yake shi kuma na cikin motar shi yana daddanna waya, ya biyo mu ya kuma cewa shi ma ya bashi tasa. Da ƙyar dai muka shiga cikin motar, da ƙyar muka samu, Allah ya ba mu sa'a muka tsere. To shine ni abin da ya faru da ni.
Usaini, an ce kai ma an ƙwace maka waya kuma har an ji maka ciwo.
Eh, wannan gaskiya ne, domin abin ya faru da azumi, 17 ga azumi, yayin da muka tafi ɗauko kayan shan ruwa da yamma, lokacin ba a sha ruwa ba. So muna cikin tafiya akan titi, go-slow ya tare mu a cikin unguwa Galadanci. So muka ga masu dawakai suna fitowa, to ashe sun yi blocking hanya, sun tare hanya, sun tare hanya.
Sun tare hanya.
Mutane kuma an taru, kowa yana so ya je gida domin shan ruwa, lokaci yayi. Mu kuma mun ɗauko kayan shan ruwa. A'a, kankace me na riƙe kula a gefe na, abokina yana ja na a babur mai kafa biyu, kawai sai na ji an saka min wuƙa daidai kan zuciya na. Ana saka min wuƙa sai na ji yayi zage-zage, kawo dan me kaza kazanka, sai saka hannu a cikin aljihuna ya ɗauka waya. Yana ɗauka, a lokacin ban san na ji ciwo ba, duba ga tsoro da kuma na ga jama'a suna kallo abin kaman dai wasa ne, gaske ne. To kafin ka ce me ya haura wani ƙofar gida, ina kallon shi yana kallo na, ba wai ya ɓoye fuskan shi ba. Jama'a an fi ɗari nawa ana tsaye ana kallon mu. Sai da ya tsallaka sai kashe wayan sa aljihu, sai abokina ya bi shi akan yana ganin kamar shi kaɗai ne, bari ya je ko zai yi wani abu. Yana zuwa sai ga abokanan shi a kewaye a wajen suna da yawa, kowa da makami a hannun shi. Sai ya ce min gaskiya suna da yawa. Sai yana dawowa sai ga jini yana zuba a jikin riga na har wando na. Jiri ya fara ɗiba na, ga yunwa na azumi. Sai wani mutum a gefe shine ma kaɗai yayi magana, ya ce yaro ka samu ka bar wajen nan, sabida in ka tsaya a nan za su ga kamar so kake ka gane su, ka identifying face ɗinsu, za su iya yi maka illa kuma du da Allah ku wuce ku tafi. To abokina shine da ya rungume ni akan mashin, jiri yana ɗiba na, ya kai ni clinic, aka je aka yi min wanki, ya ɗauko min kaya na sanja. Wannan shine abin da ya faru da azumi da ni.
Detective, kana sharhi da fashin baki dangane da abin da ya shafi matsalar tsaro. Gashi a jihar Kano ana ƙwacen waya, ana jiwa mutane ciwo a cikin jama'a. Me yake faruwa ne?
To akwai abubuwan da suke jawo ƙwacen wayar, kuma manya suna da yawa, amma abu guda biyar ne manya ke jawowa ake ƙwacen waya. Idan ka duba a ƙididdige da aka yi cewa jihar Kano ta fi kowace jiha amfani da masu waya a arewacin Najeriya. Na farko kenan. To yawaitar waya a hannun mutane, saboda duk wanda ka gani ba ka tsammanin cewa ba shi da waya. Shi yasa ake yin abin da ake cewa random ƙwacen waya. Tunda ƙwacen waya kala uku ne. Akwai abin da muke cewa random phone snatching, akwai specific phone snatching, akwai general phone snatching. To shi random shine na kan mai uwa da wabi, duk wanda ka gani zaka iya tare shi ka ƙwace masa waya. Na farko kenan, wannan ya jawo matsalar yawa. Na biyu matsalar ita ce wato waya ta fi sauƙin a sata, kalar sata da muke da ita kala 103. To ita kanta ƙwacen waya ko satar waya ko fashin waya ko sutalan waya ko sanan waya ko sibaran waya ya fi sauƙi akan kowane irin sata da ake da ita a nan jihar Kano. Saboda ita satar waya, duk wanda yake satar waya minti 1 ake yi wajen satar waya. Wanda ba su ƙware sosai ba su suke yin minti 1.5. Duk wanda ya yi minti 2 ana iya kama shi. Saboda haka kowane irin sata za ka yi, wato satar waya ta fi sauƙi. Na biyu kenan abin da yake jawo matsalar satar waya. Na uku abin da yake hassasa satar waya shine ko a ina ana iya sai da waya, ba sai kasuwar waya ba.
Duk inda ka ɗaga wayarka, in dai ka yi sauƙi, za a samu mai siya. Ko a cikin aji da ake koyarwa aka ɗaga wayar, ɗalibin ko malamin wani zai ci iya cewa zai siya. Ko a gidan rediyo idan ka je, idan ka ɗaga wayarka, ko dai ma'aikatan ko masu gadi ko visitor waɗanda suke zuwa, su ma za su iya cewa za su siya waya in dai ka yi sauƙi. Haka a cikin mota haya in ka ɗaga wayarka za a iya siya. Ko a gidan gwamnati ka shiga ka ɗaga wayarka, in dai ka yi sauƙi za a sami mai siya. A masallaci in ka ɗaga wayarka, in dai kai sauƙi za a sami mai siya. Haka a coci in ka ɗaga wayarka, in kai sauƙi za a sami mai siya. Saboda haka ko ina ka ɗaga wayarka za a sami mai siya. Wannan shi ma ya daɗa jawo matsalar ƙwacen wayar, ƙwacen wayan ya daɗa yawa. Abu na huɗu, abin da yake daɗa kawowa, sauƙin siyarwa. Kowane irin abu, waya ta fi kowace irin abu sauƙin siyarwa. Saboda haka in dai waya ce, ba a rasa mai siyanta. Wannan yana daɗa jawowa. Sai na ƙarshe, abin da yake daɗa kawo ƙwacen waya shine mutane ba su da abin da muke kira basic security knowledge da kuma vital security skills. Wato wani ƙwarewa, samun ilimin tsaro daga tushe yanda za ka kare kanka ka fita daga wannan ɓangaren da za a ƙwace maka waya, ko kuma lokacin da aka zo za a ƙwace maka waya ka samu wata ƙwarewa ta yanda za ka taimaka kanka ka fidda kanka daga cikin matsalar ƙwacen wayan nan. Wayannan su ne abin da suke jawowa.
Ka ce daga cikin abin da ke jawo ƙwacen waya akwai yawaitar waya a hannun mutane. Kana so ka ce a ƙasashen da suke da wayoyi a hannunsu duka suna fama da irin waɗannan matsaloli?
Duka ƙasashen, ko da Amerika ne ko da Ingila ne, akwai masu ƙwacen waya. Ko da ƙasashen da suka ci gaba, ba irin ƙasashen mu masu tasowa ba, akwai waɗanda suke ƙwacen waya. Akwai specific waje da ake zuwa ake ƙwace waya, ana kiransa black spot, ko a wane irin yanayi ne. To jihar Kano ta fi kowace jiha yawan black spot, wajejen area da in ka bi haɗari ne za a iya ƙwace maka waya. Saboda haka zama a jihar Kano sai kana da gogewa da abin da muke kira basic security knowledge, samun ilimin tsaro daga tushe zai taimaka maka wajen haɗuwa da masu ƙwacen wayan nan.
Malam Umar, kana sai da waya kuma sau da yawa ma har da waɗanda ba sababbi ba. Ana zargin cewa kuna daga cikin masu assasa ko ƙara ƙarfafawa masu sayar da waya gwiwa wurin idan sun sato za su iya kawowa sayar muku.
To, ka san ita rayuwa duk inda aka ce kasuwa ce, ala kulli halin akwai mutanen kirki, akwai kuma ɓata gari. Kowa da irin layin da yake ɗauka. Idan ka so za ka ɗauki layin da za a siyan ma da wayar sata, idan ka so za ka ɗauki layin da ba yadda za a yi ka sayi wayar sata, sai dai tsautsayi. Kuma duk wanda yake kasuwa, ko waye shi, ba wanda ya tsallake sai wayar sata. Saboda da ana magana idan aka sai waya mara kwali shine wayar sata ko mara receipt. Yanzu ɓarawo ta kai sai ya zo ya kama waya da kwalinta da receipt ya ba ka siya, kuma ta sata ce.
Ina suke samo receipt da kwali?
Shine wannan ban sani ba gaskiya. Wata wayar kuma za ka ga ai sabuwa ce suke karɓa. Wanda suke haura gidaje sukan iya tambaya ma a ba su wayar kuma a ba su kwalin wayar. Especially wanda za su iya tashi mutum za su ce ka ba su wayar kuma sai ka ba su kwali. Wasu kuma sababbi za su ɗauko. Da yawa yanzu misali da kasuwar mu akwai sun shiga kes kuma ba kai ka sani cewa ba harkar su bace ba. Idan kana kasuwa dole zaka san akwai waɗanda wayar sata suke siya. Akwai waɗanda kuma ba wayar sata suke siya ba. Duk dai alhamdulillahi gaskiya ni a kasuwar da muke yanzu kusan irin masu siyan wayar sata sun ragu gaskiya da kusan kaso 30 za a ce ko 40. Da yanzu ba za ka iya pointing mutum ɗaya biyu ka ce waɗannan suna siyan wayar sata ba. Tun wancan shugabancin da aka samu ya kasance shugaban ya yi ƙoƙari an haɗa kai da jami'an tsaro an fatattaki duk wanda aka san cewa constantly yana da gurin zama a kasuwa yana siyan wayar sata, to ba shi da gurin zama a kasuwa.
Ya 'yan kasuwan tsaye waɗanda su kuma an ce a tsaye ake zuwa akan hanya kawai za ka zo ka saya ka sayar kamar yadda detective ya faɗa?
Akwai wayannan gaskiya, akwai wanda za ka ga kuma wannan gaskiya duk wanda ya kai kansa gurin nan to duk abin da aka siyan mai shi ya siya.
Amma kuna ganin su kuma kun san su kuma kuna da ƙungiya.
Babu wata kasuwa da za ta yiwu ba kasuwar tsaye, ba zai yiwu ba. Wayannan 'yan kayi nayi ne, wasu kayi nayi suke, ka gane? Wasu na yin kayi nayi za su kira kwastoma za su kai shago ya siyar. Wasu kuma a nan suna cikin kayi nayin za su siya su saida ba tare da receipt ba, ba tare da komai ba. Wayannan ba za ka isa ka kore su ba a kasuwa, ba ta yadda za a yi ka kore su. Idan ka ce kasuwa babu ɗan kayi nayi, to waɗanda suke cinikin su zai ragu da kaso kusan 50 ko 60 ma. Dole sai 'yan kayi nayi sun majority ma gaskiya 'yan kayi nayi sun fi masu shaguna kwastoma.
Mai anguwa, ku ne shugabannin al'umma a matakin farko. Duk wanda ka gani daga cikin wani loko ya fito. An ce yaran nan da suke ƙwacen waya za su je su ƙwato waya su dawo unguwa, amma idan aka kai su wurin 'yan sanda ko ake zuwa iyayen su zo su faɗi gaban ku su yi kuka, sai ku je ku karɓo waɗannan yara waɗanda suke wannan aiki wanda.
Da gashi abin har an ce yanzu yana nema ya gagari kundila.
So alhamdulillah, alhamdulillah. Muna gode wa Allah a duk yanayin da muka tsinci kanmu, kuma ba zan gushe ba sai na gode wa mai martaba sarki. A kowane lokaci, a kowane lokaci, a kowane time yana kira in aka zauna taro ko na masu unguwannin ko dagatai ko hakimai akan cewa lallai a kula, a kula, a kula, a tsaya, a yi abin da ya dace. Su wa'annan yaran, magana ta Allah, wannan abu ne wanda ya damu kowa, wanda mu muna fama da wannan matsalolin, wanda tunda muna tare da su, muna tare da iyayensu, wasu daga ciki ba za ka taɓa sanin cewa ɓarawo ba ne ba ma, dan wani ba zai nuna ma sun fa shi ɓarawo ba ne. To amma duk da haka ba zan ce ma ba a karɓo su ba. In an samu mai unguwan ma da zai karɓo ɓarawon da ya saci waya har ya shige gaba, to sai dai in an rufe masa. Amma magana ta Allah, mu muna yaƙi da wannan abun, kuma ba ma son mu shiga ciki, kuma ba za mu goya mai yi baya ba.
To mai anguwa, za mu dawo kan batun me ya kamata a yi. Aisha, kin ji abin da detective ya faɗa, inda ya ce kamar ya kamata a ce kowa yana da wani ilimin tsaro ko ya yake domin ya iya kare kanshi. Kina da wani ilimin tsaro ko kin taɓa tunanin cewa idan irin wannan jarabawa ta same ki ga abin da ya kamata ki koya, ga yadda za ki yi?
To tambaya ta gare shi, ilimin tsaro ai gwamnati ce ya kamata tun daga primary ko secondary ko ma wata wala Allah jami'a da muka yi a ce ta ware wani course an bamu, kamar yadda aka fito da entrepreneurship a jami'a, a ce an bamu basic irin skill na wannan abubuwan da za mu dinga amfani da su muna tsare kanmu. Shin gwamnati ta bamu?
A taƙaice dai kenan.
Bata bamu ba. To a ina za mu koya?
Saboda haka baki da ilimin tsaro ko yaya?
Ba ni da shi.
Husaini, ka ji abin da detective ya faɗa, ya ce yana da kyau a ce kana da ilimin tsaro koya, kuma ka taɓa yin tunanin cewa idan irin wannan ya faru gare ka ga wani abu da ya kamata ka yi, ka yi wannan tunanin?
Eh, gaskiya ne ya kamata a ce mutum yana da wani ilimi na tsare kansa. So amma kuma kamar yadda shi detective ya faɗa, waje ne kamar Kano da yake da wasu wajaje kamar specific location da aka san ake wannan ƙwace ko wannan ta'adi. Abu ne da zai iya faɗo maka disaster unexpected ba tare da ka shirya ba. Duba ga kuma yadda shi wanda zai yi maka ƙwacen ba shi da kama, ba za ka sanya za ka wannan ɗinsa ba. Yanzu kamar ni da aka caka min makami, ina ma na nutsu na dawo hayyaci na balle har na tunanin yin wani abu. Abokina da yi yunƙuri ya je kan shi, shin da ya ga wa'yansu a gefen shi, jama'a kuma babu wanda ya mara mana baya, ta yaya za mu tsare kanmu mu biyu? Wanda a lokacin inda ta zo tsautsayi da ni da abokin nawa duk sai dai a yi wani labarin. To gaskiya babu wani ilimin tsaro da muke da shi, duba ba akwai lack of awareness, wayarwa da mutane kai ta wannan ɓangaren ba a samar da shi ba.
Wato kenan kai ma dai kamar Aisha baka da wani ilimin tsaro ko ƙaƙa.
Gaskiya ba ni da wani ilimin.
Detective, kana da ƙalubale daga wurin Aisha, ta ce ai gwamnati ne ya kamata ta samar da irin wannan ilimin. Amma kafin nan bari in ji daga wannan modibba mai kallon namu. Ka taɓa jin an yi ƙwacen waya?
Eh, na taɓa ji sosai a unguwarmu ma dan an yi ba su ɗaya ba ba su biyu ba.
Ka taɓa ganin wanda aka ƙwacewa?
Eh, na taɓa gani. Akwai abokaina ma da masu ƙwacen wayar suna shigowa ne kamar da yawa cikin unguwarmu. Su yi ƙwace-ƙwacen waya, wani zubin ma su fasa shago su shiga.
Da kan aka ce kamar mutum nawa kake tunanin ana ƙwacewa waya a kullum, me za ka iya cewa a Kano?
Gaskiya a Kano ban san adadin mutanen da ake ƙwace waya a kullum ba, saboda suna da yawa. Zai yi wuya a iya unguwarku iya kai kaɗai ma ka ji an ce an wuni an kai dare irin kana wajen su Ɗan Agundi ko Ƙofar Nasarawa ka ji an ce ba a ƙwace sau ɗaya sau biyu ba a wannan wajen. Kaga ba za a iya ƙirga adadin mutanen da ake yi wa ƙwace ba a rana, tunda irin wajajen nan suna da yawa a Kano.
Lalle matsalar ƙwacen waya babban matsala ce, lura da maganar da wannan malamin ya yi da yake cewa zai yi wahala a unguwarsu ka ji ba a ce yau an ƙwace mutum biyu uku waya a rana ɗaya, kuma a jihar Kano, kuma a cikin jama'a. Kada ku je ko ina, Mu Haɗu Mu Gyara zai ci gaba idan mun je hutun takaitaccen lokaci mun dawo. Mu Haɗu Mu Gyara, Muhasab TV da Rediyo. Kafin yanzu kun ji yadda aka ƙwace wa Aisha da Hussaini waya, kuma kun ji yadda wancan bawan Allah ya ba mu labarin Yadda ake ƙwacen waya a unguwarsu kusan kullum sai an ƙwace wa kamar mutum uku ko mutum huɗu. Aisha ta ƙalubalanci detective inda take cewa, detective, an ce yaya za a yi ka ce mutane su nema wa kansu ilimin tsaro maimakon gwamnati ta nema musu wannan ilimin?
A to ai gaskiya ba ni ya kamata ta ƙalubalanta ba, ya kamata ta ƙalubalanci gwamnati. Magana ta yi gaskiya, maganar cewa gwamnati ta shigar da tsarin koyar da tsaro cikin tsarin curriculum, wato tsarin koyarwa tun daga kan nursery school har zuwa tertiary institution, wato jami'a.
Aisha, ya kike ji idan za ki fito daga gida, musamman yadda wannan abin ya faru da ke?
Gaskiya nakan kare kaina ta hanyar amfani da 'yar ƙaramar waya, musamman fita da sassafe ko kuma fita bayan magariba, ko kuma dai in san yadda zan yi in ɓoye waya a cikin jikina, tunda fitar sassafe ta zama dole sai ka yi ta.
Amma ya kike ji a ranki in za ki fito?
Gaskiya bana jin daɗi, saboda da ba haka ake rayuwa ba, ana rayuwa ne cikin aminci, yanzu kuma abu ya taɓarɓare ya lalace.
Ƙalubale wa gwamnati, duk da cewa sau da yawa hukumomi idan kana son kai irin wannan tambayar sai ka rasa to wa za ka kama. Da fatan hukumomin da suke kallon wannan za a san abin da ya kamata dangane da abin da Aisha ta faɗa. Usaini, ya kake ji idan zaka fito, musamman in aka ce yamma ta yi ko zaka je ɗauko wani abu, tunda wancan karan a da yamma ne za a je ɗauko abin buɗe baki wannan matsala ta faru? Ya kake ji yanzu da zaka fito?
Nakan ji ba daɗi, wani lokacin nakan bar wayata a shago ko a gida akan na fita da ita, dan na gwammace haka ɗin, duk da ba shi ne yake sa wani lokacin in ka ce musu baka su yadda sai sun yi maka illa ko wani abu ba. Sannan babban abin da ya sa muke jin ɗarɗar in za mu fita shine yadda jama'a suka zama kamar rashin tausayi ko hali na ko in kula akan jama'a 'yan uwansu, wanda in jifa ya tsallake kaman kansu ya faɗi kan kowa. Zaka samu mutane suna kallo yawanci abin da yake faruwa, zaka ga wani lokacin yaran da suke kwacen waya ɗaya biyu, amma akwai mutane sun fi 10 suna kallo. Tunda su ba kansu abin ya faɗa ba ko wani abu, sai dai in ka wuce ko kuma in an jima ciwo ma ana kallo, babu wanda zai wani abu.
Detective, ɗazu ka ji amsar da Umar ya ba mu da kuma amsar da mai anguwa ya ba mu lokacin da nake tambayarsa cewa an ce su suke sayan wayar sata, kuma mai an ce masu unguwanni suna zuwa domin a su karɓo yaran da aka kama aka je domin a hukunta su. Ya kake ganin abubuwan da shi Malam Umar mai sayar da waya da kuma mai anguwa suka faɗa?
To gaskiya abubuwan da suka faɗa, abubuwan yanda ake zatonsa ya wuce haka, ya to ya fi ƙarfinsu. In dai shawarwari ake so mu bayar yanda za a samu sauƙin ƙwacen wayan nan ko kuma a daina ƙwacen wayar kwata-kwata. Muna da hanyoyi da dabaru da shawarwari da za mu ba jama'a kuma mu ba gwamnati, haka su ma zalika masu yawo jama'ar da ake ƙwace wayar, muna da shawarar da za mu ba su in suna buƙata.
To mu faro da shawarar da zaka bai wa gwamnati domin a daina ƙwacen waya.
To na farko shawarar da zan ba gwamnati, especially mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf, na farko abin da zai yi in dai yana so a daina ƙwacen wayan nan, ya sa dokar ta ɓaci akan faɗan daba da ƙwacen waya. Saka dokar ta ɓacin nan shi zai jawo ya kashe duk wasu wato legal terms, terminology da ake da su wanda suke jawowa wajen ba a samun damar hukunta masu ƙwacen wayar yanda ya kamata. Na farko kenan. Sau na biyu, shawarar da nake bayarwa shine ya zauna da alƙalai gaba ɗaya, ya tattauna da su, ya ba su shawarwari akan ya kamata duk mai ƙwacen wayar da aka samu ko mai faɗan daba, to kada kotu ta ɗaure shi da tara, ta ɗaure shi babu tara. Wato maimakon ta masa minimum punishment, ta masa maximum punishment, maximum conviction. Saboda su 'yan siyasar da suke saka 'yan wayan nan masu ƙwacen waya ko suke taimaka musu, suna amfani ne da lokacinsu da zamaninsu. So in har kotu ta ɗaure ka shekara 10 ko shekara 8, to kowane irin mai ƙwacen waya lokacinsa ya wuce, zamaninsa ya wuce. Kuma waɗanda ragowar da suke so su aikata ko wanda suke aikatawa za su ji tsoro. Ka ji shawara ta biyu kenan. Shawara ta uku, a taimaka a tattauna da ƙungiyar lauyoyi su yi wa 'yan uwansu waɗanda suke kaɗan daga cikinsu, gurɓatattun cikinsu, cewa su daina shiga tsakiya suna taimakawa waɗanda ake zargi ko waɗanda aka kama da ƙwacen waya, don su yi amfani da wannan dama su fitar da su daga wannan ƙangin. Saboda haka ƙungiyar lauyoyi ta ɗauki matakin cewa duk lauyan da aka samu da irin wayannan abubuwan za a ƙwace lasin ɗinsa kuma za a hukunta shi, shi ma zai taimaka. Shawara ta huɗu da nake so na bayar shine ina so kowace unguwa a ce an kafa kwamiti. Kwamitin nan ya ƙunshi masu ruwa da tsaki akan harkokin tsaro ko kuma masana harkokin tsaro komai ƙanƙantarsu, da kuma masana harkokin shari'a komai ƙanƙantarsu, da haɗin gwiwa da masu unguwanni.
Uwa uba 'yan jarida, gogaggun 'yan jarida, dole sai sun haɗa kai sun ba da gudunmawa a cikin wannan kwamitin. Don gudunmawar da 'yan jarida za su bayar mai ƙarfi ce, bari mu haɗa gudunmawar da za su bayar. Akan wannan kwamitin aka kafa shi, saboda haka wayannan kwamitin shi zai bibiye duk wani kes ko kuma wata matsala da aka samu ta ƙwacen waya, ko an kama wani an kai shi wajen 'yan sanda ko wajen wata hukumar tsaron, su za su bibiye wannan kes ɗin tun daga police station har zuwa kotu. Saboda haka babu wani abu da za a layance musu ko kuma a yi musu dabaru akan wayannan abu. Na farko kenan. Na biyu, su kuma 'yan jarida amfanin da za su yi shine duk wani gurɓataccen ɗan siyasa da ya ƙoƙarin takura wa 'yan sanda ko kuma takura wa wani shugaba ko kuma wani babba a cikin hukumar tsaro don ya bashi tsoro ko ya masa barazana cewa lallai sai ya ba da beli ko kuma ya lalata kes ɗin ko kuma an caji kes ɗin ba cajin da ya kamata a yi masa ba. To lallai 'yan jarida su yayata wannan ɗan siyasan, jama'ar gari su gane maci amana ne, ƙuri'ar da yake nema a hannun jama'a ya daina samunta, ya fitar da rai da ƙuri'a. In aka yi haka, gurɓatattun 'yan siyasa daga ciki masu yin wannan abun za su ji tsoron yi. Sai na ƙarshe, dole ne mutum ya samo da kansa self defense, yanda zai kawo kansa kariya. Mutum ba zai zauna kamar tale-tale ba, duk yanda aka yi da shi haka zai yi.
Umar, ka ce kasuwar kayi nayi ba za a iya raba ta da sauran harkokin kasuwanci ba, amma idan ana so a rage ya zama cewa mutane hankalinsu ya ɗan kwanta, don in ma mai ƙwacen waya ya ƙwato ya kawo ba zai samu mai siya, me ya kamata a yi?
To, abin da ya kamata a yi shine a cire son zuciya.
Kamar ya a cire son zuciya?
'Yan kasuwa abokanmu su cire son zuciya. Daga sanda mutum ya kama waya, daga sanda ka fara pricing ɗinta, misali ka fara tayawa za ka siya, tsakani da Allah in dai siyan mai kyau kake, za ka gane cewa wannan wayar gurɓatacciyar waya ce. Dan yawanci za ka ji yadda suke siyan wayar ya bambanta da yadda mu muke siya. Misali wayar da ake sayar da ita 100,000, za ka sun siya 50,000 kuma an siyan musu. Kaga wannan son zuciya ne. Ko da da receipt da komai da komai ya kama ka siya a haka, ka san me ka siya ko ba haka ba ne ba. Dole sai 'yan kasuwa abokanmu da abokan kasuwancin mu sun cire son zuciya. Sun yarda cewa idan kai tsaftacacciyar kasuwa, abin da za ka samu za ka same shi. Haka idan kai wannan mummunar kasuwa, iya abin da Allah ya tsago a cikin abin da za ka samu shine abin da za ka samu. To insha Allah wannan za a samu raguwar wannan abun. Sannan kuma dole dai sai mutum ya sa tsoron Allah. Dole sai an sa tsoron Allah cewa wannan abun idan na siya fa, na san wani aka cutar aka zo aka siya, kuma zai shiga cikin dukiyata, dukiyata ta lalace. Na ji tsoron Allah, ni na haƙura, ba zan siya ba.
To muna godiya. Zan je ga mai anguwa. Mai anguwa, a ƙarshe wace shawara za ka bai wa duka ɓangarorin, tunda ku ne iyayen al'umma?
Gaskiya alhamdulillah akwai shawarwari da yawa, to amma saboda lokaci bari mu taƙaita. Da farko dai zan ba da shawara ga su gwamnati, wanda duk abin da ake yanzu duk a ƙarƙashin su ake, kowa da kowa. Abin da nake ganin ya kamata su yi shine a ƙirƙiri ko kuma a bawa wa'anda muke da su ƙarfi, a ƙara musu fawa wajen yin aiki irin wannan, kamar 'yan vigilante da muke da su, a ba su fawa wajen su zama cewa wannan case ɗin suke kula da shi na ƙwacen waya. Kamar a unguwanni a sami wa'annan 'yan vigilant ɗin, inda hali a haɗa su da jami'in tsaro, ko da ɗan sanda ne, ko da guda ɗaya ne in yana cikinsu, don su dinga kula da wannan matsalar ta ƙwacen waya. A ƙarshe ina ƙara ba da shawara a kanmu mu masu unguwanni. To mu masu unguwanni ya kamata mu ma mu ƙara zage dantse akan abubuwan. Duk lokacin da aka kafa wannan ƙungiyoyin, mu ma mu ba su goyon baya, ya zama da cewa mu ma muna cikinsu, wanda in aka yi haka, in Allah ya yarda, ina ganin za a samu sauƙi fiye da yadda ake a yanzu.
Muna godiya sosai mai anguwa. Bari in koma kan detective kuma. Detective, kai ne mai magana na ƙarshe. Ɗazu ka ɗauko magana inda kake cewa akwai buƙatar mutane su zama suna da ilimi na kare kansu. Ka gama baiwa gwamnati shawara. A ƙarshe, waɗanne dabaru za ka bayyana wa masu kallo da sauraronmu da za su yi amfani da shi domin gwada kare kan nasu, ko Allah zai taimaka a kawo ƙarshen wannan balahira?
To, na farko dai wato a fara samun basic security knowledge, samun ilimin tsaron daga tushe kafin a tafi vital security skills. Wato na farko abin da nake so mutane su gane cewa duk lokacin da zaka fito daga gida za ka yi tafiya wani waje, ka san ina za ka kuma yaya haɗarin wajen yake. Ka sani wannan kenan. Saboda haka idan ka je waje akwai inda ake kira black spot, wato eriyoyi ne waɗanda Masu mutane masu haɗari, masu ƙwacen waya suka fi zama a wajen don su yi ƙwacen waya. Kowa ya san su a Kano. Area ce guda 41 ita ce, suna da yawa, don babu lokaci da na lissafa maka su. Sannan na biyu, idan mutum ya zo wannan area, abin da ya kamata yi in yana da ilimin tsaro inda zai tabbatar shine in ka zo area, kada kai gudu kuma kar ka tafi a hankula, wato kai sauri. Yin saurin da kake yi, masu ƙwacen waya za su gane cewa ka san wajen nan wajen area black spot ne, wajen nan mai haɗari ne. Na farko kenan. Na biyu, masu ƙwacen wayar in suka zo kanka, idan suka zo gab da kai, wato first target, wato idan ka duba mita 2 kenan tsakaninka da mai ƙwacen wayar.
Kamar yaya mita 2 za ka kwatanta?
Kamar yadda muke da kai hakan nan, mita 2 ce, yanda in na yi haka da makami in na zo zan same ka, shi ake cewa first target. To in dai kana first target kuma ka ankara ba masu taimaka maka a wajen, in ya ce ka bani waya, ka bashi waya, saboda rashin baka barin bashi wayar zai ka shiga cikin haɗari. Amma idan kana second target, wato tsakaninka da shi ya zama mita 4 kenan. To idan mita 4n nan ta yi, duk lokacin da mai ƙwacen waya ya zo maka a wajen, abin da zaka fara tunani, shi kaɗai yake, wani irin makami ne da shi? Tunani za ka yi cikin minti 1 yanda za ka gane.
Kamar dai tsakaninka da mai anguwa.
Yawwa, yawwa, za ka iya yin wani abu ko ba za ka iya ba. In ba za ka iya yin wani abu ba, abin da ya kamata ka yi, ka yi mita 1 back, step backward, ka yi mita 1 bayansa, sannan ka yi ƙara. Wannan ihun skills ne mai zaman kansa. Ƙara da kake gani, kai ihu yanda za ka jawo hankalin mutane, skills ne mai zaman kansa a cikin ilimin tsaro. Na farko kenan. Na biyu, idan kai wannan ƙarar, zai firgita, zai ji tsoro, kuma zai ga meye. Na biyu, abin da ya kamata bayan ka yi ƙarar, ka duba cewa babu wani abu da za ka iya kare kanka, ko makami, ko sanda, ko dutse, wanda za ka iya kare kanka kafin ya ƙaraso wajenka da wannan. Wannan makamin da ka riƙe zai ɗauki lokaci kafin ya san ya zai iya isa gare ka. Wannan lokacin da zai ɗauka, lokacin kuma kana ƙara mutane, kana neman taimakon mutane, zuwan mutane za ka samu kuɓuta daga nan wajen. Sai na uku, wato idan kana third target, wato mita 6 kenan tsakaninku da shi. Don wani lokacin mai ƙwacen wayar tun daga nesa za ka hango shi, ka san cewa wannan wajen ka ito, kuma sai zai taka maka waya. Wato gudu ma yana ɗaya daga cikin ilimi na tsaro a harkar ƙwacen waya. Saboda haka daga lokacin idan babbar riga da gare ka, ka tattare babbar rigarka. Idan doguwar riga ce, ka tattare ta. In jallabiya ce, ka tattare ta. Ka yi shirin mai gudu. Saboda yin wannan shirin gudun da ka yi, shi mai ƙwacen waya ya san cewa ka gane abin da ya zo zai maka tun daga sannan ka yi attacking emotional intelligence ɗinsa. Ka tare emotional ɗinsa, saboda haka ya san a shirye kake. Wannan yana sa shi ya ja da baya, ya fasa ƙwace maka waya. Amma ka sani ihun nan. Sai na abu na ƙarshe da nake so in magana, ka san skills ɗin ma akwai na ɓangaren maza, akwai na ɓangaren mata. Bari in taɓa na mata. Idan mace ce ta zo za ta hau a daidaita sahu, duk inda ta mai a daidaita sahu, wato keke napep kenan, in dai ta tare shi, to ta tare shi a inda tasha ne ko kuma inda mutane suke tsaye. Kar ta tafi isolated waje ta tare shi. In ta tare shi ta hau, za a ƙwace mata waya. Idan ta tare shi kuma, in wajen 300 ne, ta ce masa 150 ko kuma 100 ko ƙasa da haka, ya ce hau, to in kika hau zai ƙwace miki waya. Idan za ki hau a daidaita sahu, in 9 na dare ta yi, kar ki sake a bi da ke ta bypass. In aka bi da ke ta bypass za a ƙwace waya, a bi da ke ta cikin gari. Na huɗu, abin da yake faruwa cewa inda sassafe ne kika fito, to shi ma ba a bi da ke ta bypass, a bi da ke ta cikin gari duk inda za ki je. Sai na ƙarshe, abin da nake so, su daina wayar su kwalliya in za su fito. Wannan kwalliyar da suke tana jawo hankalin masu ƙwacen waya, attraction, cewa ko da ba su niyyar ƙwace waya ba, in suka ga wayar ta burge su, su je za su ƙwace waya. Saboda haka wannan ba da kariya ta ɓangaren basic security knowledge guda 163 ne na ɓangaren mata, na maza guda 132 ne, suna nan da yawa. Ilimi kogi ne.
Detective, muna godiya. Masu kallon Mu Haɗu Mu Gyara, kun ji da tattaunawar mu ta kasance, kun ji waɗanda aka ƙwace waya, kuma kun ji shawarwari daga bakin mai sai da waya da kuma masanin tsaro da mai anguwa. Muhammad Awwal Suleiman da na kasance da ku nake cewa mu lahiya.